Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwana masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunan mu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da yi mana jagora domin tsarkin sunayensa. Kamar yadda na alƙarwata muku kwanakin baya cewa mayuka masu daraja wanda aka faɗe su, akwai wanda aka faɗe su a nassi na Alƙur'ani, akwai wanda aka faɗe su a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu riƙa bincikowa kamar yadda malamai suka yi aiki a kai suka fito da shi, za mu riƙa faɗa muku fa'idojinsu kala-kala. Kamar yadda muke baku fa'idojin abin da ya shafi man habbatus sauda. To mayukan yanzu muke magana, muna amfani da icen, muna amfani da garin da 'ya'yan. Yanzu mun dawo za mu baku bayani akan abin da ya shafi man, wato mai ɗinsu. Man zaitun yana ɗaya daga cikin abubuwa wanda suke da matuƙar tasiri a jikin ɗan adam gaba ɗaya. Faɗa sai dai a faɗi ɗan abin da za a faɗa, amma amfanin da man zaitun yake a jikin ɗan adam sai dai ka faɗi iya abin da za ka faɗa ka bar sauran. Masu neman ƙarin akan abin da muke yi za su tuntuɓe mu da ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na yamma a lambar mu ta MTN ko ka tura saƙo. Lambar Zain za ka kira tun daga ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 9 da dare. Wannan za mu fara da abin da ya shafi mata. Eh, an ce wai son kai nake yi, ba son kai nake ba. Ina ƙara gaya muku, ku riƙa yi musu uzuri matan nan. Matan nan dole sai an tausaya musu. In ba su gyaru ba, ba za mu gyaru ba. Ku san da wannan. Kuma ga naku na ina barbaɗa muku. Allah ya ba ku ikon yi. Su kuma sun fi ku ƙoƙarin aikatawa. Abin da ya shafi ciwon nono, ma'ana ko kin yi yaye ko kuma nono kina shayarwa amma ya kama ciwo, ya tattoshe, ya ƙi fitar da ruwa. Gashi yayi suntum suntum, ana so ruwa ya fita amma ya ƙi. Domin fitar ruwan shine samun sauƙinki da lafiyarki. Ko kuma kin haihu ga nonon yayi tulu-tulu amma ya ƙi fitar da ruwa. To maza maza mai gida ya je ya samo waɗannan abubuwa guda biyu. Wato za a samu man zaitun da garin, sai a haɗa su, sai a kwaɓa. In aka haɗa su aka kwaɓa, sai a ɗibo shi, sai a riƙa shafawa a bakin nonon, ƙofofin nonon. Bi iznillahi rabbi, duk inda kika sa ki bar shi minti 15 zuwa 20, za ki ga abin da zai faru. Idan bai yi ba, a goge, a ƙara haɗa, kuma dama ga shi a kwaɓe, yana na kwaɓe, sai a ƙara lakutowa, sai ki ƙara. Amma in kin sa, kar ki sa brazier, kar a sa brazier. Duk yadda nono yake ciwo, in sha Allahu rabbi sai an ga ruwa yana bulbula. Idan kuma ciwo yake haka nan, ba maganan wai ko ana son ruwa ya zuba ba, in dai ba yi ƙululu a ciki ba, don wani zaki ji ƙulu a ciki ko nan, in dai ciwo ne kawai ki ji yana miki zafi, ko ƙuraje su fito a bakin nonon da riƙa yi miki zafi, in yaro ya kama ki ta ji raɗaɗi, ɗebo wannan ki shashafa a gefe. Wannan ƙurajen za su mutu cikin yardar Allah, kuma za ki samu sauƙi. Ina fatan za ku gwada. Idan kun gwada ku ga yayi, ku sanar da 'yan uwanku su ma su gwada. Man zaitun da garin shi. Garin zaitun da man zaitun a haɗa a kwaɓa shi kenan, ki aje kayanki. Allah shi datar da mu. Kar a manta da subscribing da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi. Ma'assalam.